A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala abdulil anbiya'i wal mursalin. Annabiyul amjad al mahmudul ahmad Abul Qasim Mustafa Muhammad wa ala alu baitihi siyafi ma baqiyatullahi fil ardi sahibul asr waz zaman arwahana lahul fida. Amma ba'd, yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan safiya ta ranar Lahadi. To insha Allahu rabbi, karatunmu na yau za mu yi shi akan hisabi, akan yadda ake cire buruji. To da farko dai mun gode da addu'o'inku, mun samu an ɗaura aure lafiya cikin ƙoshin lafiya. To muna masu godiya a gare ku. Kamar yadda za mu yi karatu na ce akan buruji. In an ce buruji, in brief zan yi karatun saboda zirga-zirga, afuwan. In an ce buruji, kamar a ce laboratory, in mutum ya je lab ana iya cire wa mutum group na jinin shi, a ce wannan O negative, this O positive, wannan AB, wannan a'a, da dai sauransu. Kawai a taƙaice group ɗin jini misali. To wannan ba wai group na jini zan yi magana akai ba, zan yi maganan buruje ne. Shi kuma buruji to abubuwa guda huɗu ne suka ƙunsa. Akwai nari, akwai hawa'i, akwai ma'i, akwai turabi. Wanda nari shine a sama, shine babba, mabiyinsa sai hawa'i, na ukunsa sai ma'i, sannan na hudunsa sai kuma turabi. An fahimta? To dukkanmu Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ne daga Annabi Adam, daga ƙasa. To a ciki an gwama mana ɗabi'u. To ɗabi'un guda huɗu ne: akwai mai ɗabi'a na wuta, akwai mai ɗabi'a ta iska, akwai mai ɗabi'a ta ruwa, akwai mai ɗabi'a ta ƙasa. An fahimta ai? Yawwa, to a kansa ne zan yi magana yadda mutum za a cire group ɗin mutum kenan, wato a gane shi nari ne ko shi hawa'i ko ma'i ko kuma turabi, insha Allah. Da farko idan ana buƙatan sanin burujin mutum, sai a ɗauki sunan mutum da na mahaifiyarsa, sai a haɗa adadin su guri guda. To ba a ziyadan komai, ba a ƙara komai kenan, ba a yin ƙari, iya single sunan mutum da na mahaifiya. Sai ka ɗau sunanka da na mahaifiya. Idan ka tattara adadin guri guda, kamar yadda muka yi karatu akan adadi a wancan darasi, sai ka ɗebe 12. In aka ɗebe 12, sai a ga menene ya rage. Idan ɗaya ne ya yi saura, gashi nan ɗaya burujin himlu ne, shi kuma himlu buruju ne da ya kasance nari. Idan biyu ya rage, to burujin sauru ne, shi kuma sauru buruji ne da ya kasance turabi. Idan jauza ne ya rage, shi kuma jauza buruji ne da ya kasance hawa'i. Idan sarɗan ne ya rage, shi kuma buruji ne burujin ma'i. Wato idan ɗaya rage, himlu ne, biyu sauru, uku jauza, huɗu sarɗan. Idan biyar ya rage, shi kuma usudu ne, usudu kuma shi ma nari ne. Idan shida ya rage, shi kuma sumbula, sumbula kuma turabi ce. Yawa, da ke mace ce, sumbula turaba ce. Idan kuma shi afwan, idan bakwai ya rage, to mizanu ne, mizan kuma hawa'i ne, insha Allah. Wannan buruji ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Idan kuma ya rage bakwai, aqrabu kenan. Allah, aqrabu kuma ma'in buruji ne. To shi wannan mutumin idan ka haɗa sunansa da na mahaifiya ko kai wa kanka, sai ka rage, sai takwas ya rage, to kaga burujin aqrabu. To me ɗabi'arsa? Ɗabi'arsa ma'i ne. Idan aka rage, aka ɗebe 12, sai rage tara, to kaga komawa ne zaka ce masa burujinsa shi ƙausu ne, shi kuma ƙausu buruji ne da ya kasance narin buruji. Haka zalika idan ya dawo 10 ya rage, burujin jadayu, to buruji ne da ya kasance turabi. Sai kuma 11, 11 kuma dalwu ne, dalwu kuma buruji ne hawa'in buruji. Wannan burujin Amirul Muminin ne, Imam Aliyu bin Abi Talib. Idan kuma ya kasance hutu ya rage, 12 kenan. Idan 12 ya rage, to burujin hutu ne, shi kuma hutu buruji ne da ya kasance buruji ma'i. An fahimta? Idan mutum ya maka bayanin cewa ka cire masa ɗabi'arsa, shi yana son ya san shi nari ne ko hawa'i ko ma'i ko turabi. In ka haɗa sunansa da mahaifiya ka ɗebe 12, to duk abun da ya rage sai ka duba ana. Ba sai ka tsaya kana masa kai burujin himlu ne ko kaza ko sauru ko waye, a kawai in ka gani ɗabi'an burujin zaka faɗa masa, sai ka ce masa eh, kai nari ne, ko kuma a kai hawa'i ne, ko kai ma'i ne, ko turabi. Insha Allahu rabbi, wannan shine karatunmu na yau kenan.
Karatu akan waɗannan burjai yana nan tafe ɗaya bayan ɗaya, wato za mu ɗauki himlu mu masa kaca-kaca zan ce ko mene ta Malam Bahaushe. Za mu yi bayani sosai a kansa shamili, an fahimta yadda zai dawo. In namiji ne mai ɗabi'ar himlu, to ga yadda zai kasance, yana da kaza, yana da kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. In mace ce za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Haka za mu yi bayani a kansu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah. Allah samu dace. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.